Yau wannan bidiyon za mu ga yadda ake haɗa YouTube thumbnail, wato wannan design ɗin da ake ɗora a kan bidiyo wanda mutum in ya shiga YouTube shi zai gani akan bidiyon ka, wanda yana da matuƙar amfani a YouTube. In dai kana yin design ɗin shi mai kyau, zai ja hankalin mutane saboda su rinƙa shiga suna dubawa. Amma in baka yi thumbnail mai kyau ba, to ba za a ga bidiyon ka yana da muhimmanci ba. Yana matuƙar jan hankalin masu kallon bidiyoyi a YouTube. Yauwa, yanzu za ka shiga cikin PixelLab app yanzu. Da shi za a yi gaba ɗaya design ɗin wannan thumbnail ɗin. To, bayan ka shiga PixelLab app, zai buɗe maka haka. Wanda ba su iya amfani da PixelLab ba, akwai bidiyo na PixelLab a cikin channel ɗin nan, sai ku shiga sai ku duba yadda ake amfani da shi. To, the first za mu je mu seta size ɗinmu akan YouTube thumbnail. To, ga wuri nan inda arrow nan ya nuna ma, shi za ka danna. In ka shigo nan, ga wuri nan da aka rubuta maka image size, sai ka shiga wurin image size ɗin nan. To, bayan mun shiga, to ga abin da zai nuna ma bayan ka shiga. To, da ka shiga za ka ga wuri an rubuta maka custom size. Custom wato kamar wanda shi kawai a haka ya zo. To, ga su nan kala kala: custom square, ga profile picture square, ga YouTube channel banner, YouTube channel thumbnail, Facebook cover art, ga su nan dai. To, sai ka ɗauki YouTube thumbnail, shi ne zai baka size ɗin da in ka sa a YouTube zai daidai da daidai. To, za mu ɗauke shi, kana danna shi sai ka zo ka danna OK. To, kun ga yanzu size ɗin da ya bamu. Sai mu tafi mu ga inda za mu yi rubutu. To, wannan alamar A ɗin to ya shafi ɓangaren duk wani rubutu da za ka yi a cikin banner ka. Ga wuri nan an rubuta maka next text. To, in ka shiga text ɗin nan shine za ka samu damar rubuta komai. Bayan ka shiga zai baka wannan new text, sai ka shiga edit ɗin nan ka canza alamar pencil. To, za ka yi editing ɗin rubutun ɗinka kenan. To, mun shiga wurin edit, sai mu goge na jiki, sai mu rubuta abin da za mu rubuta a thumbnail ɗinmu. Misali, za mu rubuta how to make money online. Misali, in za ka yi bidiyo akan yadda ake samun kuɗi a online, to za ka yi rubutu kamar haka, sai ka zo ka seta shi duk yadda kake son shi. To, abu na biyu, akwai font, kalolin rubutu. Za ka ga font font kala kala ne ake da su. To, ga wurin da ake shiga a canza font. Wannan wurin in ka shige shi zai baka damar canza font font kala kala. To, ga su nan da yawa, sai ka zaɓi font ɗin da ya dace ka saka. Suna da yawa font ɗin, amma bara mu zaɓa a nan haka haka. Mun zaɓi irin font ɗin da muke so. To, ka saka font guda ɗaya. To amma ba lallai background ɗin ba baƙi, ba lallai baƙi kake buƙata ba background. Za ka iya sa wani kalar ko kuma ka yi downloading ma ka saka. To, bari mu ga yadda za ka canza kalar background ɗin.
Tom, ga wurin da aka rubuta maka color. Tom, kana clicking nashi zai kawo ka nan. Ga kaloli nan kala kala. Yanzu yana kan gradient, sai ka mai da shi kan color in kala ɗaya kake so ka yi amfani da ita. Ga su nan, in green ne, blue, ja, kowace kala za ka iya sakawa. Ga ja nan ga. Tom, ka ga wannan kalar. Amma in ka sa wannan kalar ai za ka ga kamar farin bai fito sosai ba. Za mu koma ɓarin text. Tom, text ɗinmu za mu iya canza mai kala shi ma daga fari ya koma wata kalar. Tom, ga wurin color nan. Sai ka zaɓi kalar da kake so, sai ka ɗora a kai. Kaga na sa green, ga ja, suna da yawa dai. Sai ka ɗora wacce tafi dacewa da background ɗinka wanda zai fito sosai, ana gano shi sosai. Tom, abu na gaba. Akwai yadda za ka yi ka exporting ɗin wani background in kai downloading ɗin shi a wani wuri. Kana so ka yi amfani da background ɗin, to ga wani wuri an rubuta maka from gallery. Wato za ka yi exporting ɗin hoton daga kan wayarka kenan, from gallery ka. To, sai ka yi clicking nashi. To, in ka yi clicking nashi zai kawo ka cikin wayarka ne, cikin gallery, sai ka je ka nemi duk folder da ka ajiye background ɗin. Sai ka nemo shi duk inda yake a wayarka, sai ka zo ka yi adding ɗin shi a ciki. To, na zaɓi wani dark background mai duhu kenan. Amma yawanci an fi amfani da kaloli wajen background ɗin. Bari to yanzu rubutun bari in canza mai kala. Ga wurin da za ka canza kala nan wajen color. In ka shige shi sai ka zaɓi kalar da kake so. Ka ga in ka haɗa baƙi da fari ai zai fito sosai. So bari mu bari a haka. Wannan wurin saita shi ne ya tsaya a tsakiya. Ga wurin inda za ka ɗauko wani hoto ka ɗora. In ka danna wannan alamar ta tsakiya, kana danna ga abubuwan da zai baka: sticker, import, draw da sauransu. To, import ɗin nan in ka shiga shine zai baka damar ka ɗauko wani hoto ka ɗora a kan thumbnail ɗinka, ba background ba. Hoton da za ka ɗora ko hotonka ko alamar kuɗi ko wani abu dai haka. Misali, bari in ɗauki wani hoto in ɗora. Misali, kana so ka ɗora alamar subscribe ko kuma kana so ka ɗora hotonka ko dai wani abu haka. Wannan duk ba su nake nema ba, bari in ƙara duba nan. Amma ka yi amfani da hoto mara background wanda zai fito iya hoton da kake buƙata. Bari mu yi amfani da ɗaya daga cikin wayannan. Akwai app app da ake cire background da yawa, sai ka nemi guda ɗaya sai ka cire kafin ka yi amfani da shi.
Yauwa, wannan to bari mu ɗan rage size ɗin shi saboda ya yi girma ya cike wurin. Ga relative size nan wajen rage hoto kenan. Kun ga mun rage shi ko zuwa 20 ne sai ka bar shi. To again kuma bari mu cire background ɗin nan, ya yi mana wani wannan da yawa. Bari mu bar farin nan. Ga gradient nan, shi kuma in double kala ne ko kaloli irin biyu uku haka, to shine ɓangaren wannan gradient kenan. Kun ga nan ba kala ɗaya ba ce ba. To na canza background, yanzu za mu koma kuma zan ƙara ɗauko wani hoto. Na danna tsakiyar nan ga import. Import, zan ƙara ɗauko wani hoton. Misali bayan wannan in kana so ka ɗora hotonka naka na kanka, to sai ka iya ɗaukowa ka ƙara. Misali wannan hotonka ne, to bayan ka cire mai background za ka zo sai ka yi adding ɗin shi. Bari mu rage shi. Wani yana ɗorawa da hoton shi, wani baya ɗorawa da hoton shi. To bari mu sa mai hoton saboda wanda suke ɗora hotonsu. Sai za ka iya rubuta sunan channel ɗinka. Ko da an yi downloading ɗin ne an tura wani ya gani, shi ba a YouTube ya gani ba, kaga zai ga channel ɗin. Ko da yana so ya ƙara bibiyar ka zai dawo ya searching ɗin wannan channel ɗin sai ya ganta. To ga font, za mu canza mai font. To shi ma mun canza mai font. To yanzu bari in ƙara ɗauko wani hoton again in ɗora shi a kai. Bari in ɗora alamar subscribe ɗin nan, subscribe to our channel. Bari in sa shi a ƙasa, shi kuma rubutun sai in ɗaga shi sama. Wannan alamar relative position ɗin position ne. Kana so ka sa shi a tsakiya, ga center nan, in gefe ne duk gasu nan. To wannan shine zai tsayar ma da hoto a tsakiya. Wannan shi kuma tsakiyar filin wurin zai kai ka. To sai me ya kamata? Wannan matso da shi zan yi saboda wannan subscribe ɗin ya rufe shi. To yanzu ya kamata mu ƙara wasu abubuwa wanda za su ƙara jan hankalin mutane. To za mu koma nan mu ƙara exporting ɗin wani hoton. Import again. Ba a nan folder yake ba, bari in neme shi. Wannan folder Photoroom ce. Photoroom app ne da ake cire, ana cire background da shi, ana sa portrait da sauran abubuwa. Za ka iya amfani da shi. In ka je Play Store kai searching Photoroom za ka gan shi, sai ka yi downloading ɗin shi ka rinƙa amfani da shi. To ga kuɗi ne nan, Za mu sa alamun kuɗi tunda mun ce how to make money online. Yadda abun zai ja hankalin mutane su shiga bidiyon naka su kalla sosai. To, bayan wannan sai kuma akwai stroke wanda ake sawa rubutu, ɗan zagayen jikin rubutu yadda zai ƙara fito da shi yayi tartar a rinƙa gani sosai. Kaga in ka haɗa fari da baƙi dole abu zai fito sosai. Ga wurin da ake ragewa ake ƙara stroke. Bari mu bar shi a 10. Sai mu zo mu ɗan seta shi yayi seti sosai. Wannan bari mu ɗan rage mai girma shi kuma. Bari mu bar shi 25. To, shi ma ya tsaya seti da seti. Hoton kuma kaɗan shi ma dai komai kai setting ɗin shi arranging sosai yadda zai fita. Ita ma bari mu ɗan taɓa ta. To, kaga ko yanzu ka bar wannan thumbnail ɗin yayi, za ka iya samun viewers daga wannan design ɗin kawai. Wani kawai wannan design ɗin shi zai ja hankalin shi ya shigo bidiyon ka ya kalla. Amma in ba kai mai kyau ba, maybe tun daga farko zai ce ai wannan ƙaramin aiki ne, ba sai na shige shi ba. Amma wannan abun zai iya jan hankalin mutum ya shiga bidiyon ka ya kalla. Bari mu canza rubutun mu gani. Misali, kana so ka koya wa mutane kamar yadda za su sami followers 1K. To, how to yadda YouTube channel ɗinka zai samu subscribers 1000. To, za ka iya koya wa mutane. To, in kai bidiyon ka kana buƙatar wannan thumbnail ɗin wanda za ka ɗora shi a farkon bidiyo. To, kun ga wannan subscribe ɗin ya yi gefe. To, ya kamata a ce ya yi center. Ga wannan wurin shi kuma zan je in locking ɗin duk wani design da na gama da shi. In kana so ka kulle design ba damar ka taɓa, ko ka taɓa ba zai taɓa ba. To, ga wani alamar kwaɗo zai ma locking ɗin abin da ka saka. Zai kulle ma duka layers ɗinka. To, kun ga zan daddanna sai in kulle su. Zan bar iya wannan rubutun nawa wanda shi ban gama da shi ba. To, akwai inda zan sa subscribe ɗin shi ma ya dawo tsakiya sosai. Ga wurin wannan alert ɗin. Kana clicking kan shi zai nuno maka haka. To, in can ɓarin ne, in can ne, in tsakiya za ka danna sai ka danna na tsakiyan nan. To, gashi na danna na tsakiya shine ya bani shi a haka. Kun ga yanzu subscribe ɗin shi ma ya dawo tsakiya kenan. To, kaga yanzu ba kuɗi ya kamata mu sa ba tunda ba maganar kuɗi ake ba. Za ka iya exporting ɗin irin icon na subscribe, na wane ne, na liking, duka wawwatsa a ciki. To, amma mu za mu nemi, bari in nemi 1K subscribe. To, ga wani hoto nan sai bari in ɗauki wannan. Wannan alamar YouTube ne, shi ma zan iya amfani da shi.
Amma ba zan sa shi a wurin ba gaskiya. Bari in ajiye shi a gefe mu gani. Bari dai in ɗau wannan ɗin wanda yake nuna alamar 1K subscribe. Ga wurin circle nan, kana danna shi zai ma circling ɗin shi. Ga wurin square. To, ya girma, bari ka sai ka ɗan rage shi. Ka saita shi a tsakiyan nan. Saboda shi kanshi arranging ɗin yana da amfani. Ya zama komai naka ya zo a tsari. Bari in sa mai stroke shi ma. In ɗan zagaye shi da ko wata kalan ne. Ga wurin ƙara stroke ɗin nan. Shi ma kowane kala aka sa mai, amma wanda za ta fi fitowa dai fari zai fi fitowa. To, kun ga nan ko a haka kai saving ɗin shi yayi. To, akwai wurin da ake saving ɗin project, ake saving ɗin hoton ya zo gallery. To, bari mu zo nan mu gani. In kana so ka canza kalan ma dai again, za ka iya ƙara canza kalar background ɗin. To, ga wurin saving project. In kana so ka ajiye aikin ko da kana da wani gyara wataran, za ka iya zuwa ka ƙara gyarawa akan wannan ɗin. To, ga wurin da aka nuna maka save as project. Ga shi nan save as project, wato ka ajiye aikin a cikin app ɗin, za ka iya dawowa ko da kwanakin baya sai ka duba ka gyara abin da za ka gyara. Sai ka rubuta sunan project ɗin ka ajiye shi. To, yanzu ya zauna a kan app, ko da nan da wata na dawo zan ga abuna. To, again a wurin dai ake saving. In ka shiga za ka ga wurin saving ɗin, ga shi nan an rubuta maka save as image. To, za ka shiga ka yi save as image ɗin nan. Ga shi nan custom, wato zai zo ma a yadda ka yi shi kawai. Ga default, ga low, ga medium, ga high, ga very high. To, amma ultra ɗin nan shine ƙarshe, shine abunka zai fita clear. Ya fi very high ma. Zai fito in ka je gallery za ka gan shi sosai, yayi clear, zai baka MB 1 ko 2 haka. Zai zo ma. To, ga wurin nan, wurin save to gallery shine za ka yi downloading ɗin shi kan wayarka kenan. In ka je gallery wayarka sai ka duba shi inda yake sai ka gani. Saving image. To, shi kenan yanzu ka yi saving ɗin shi, ka gama design, ka yi komai. Yanzu ka ƙirƙiri YouTube thumbnail. In kana so ka ƙara yin wani aikin kuma sai ka zo ka caccanza wasu abubuwa, ka canza sunan da kalan mutanen da ya kamata ka ɗora dai da sauransu. In kuma wani design ɗin za ka ƙara yi, sai ka ƙara yi daga farko. To.